A ce wake ya zama kusan 6,000, semovita ya zama 1,800. To enough is enough.
To kai malam da ka zo kana cewa wai idan an yi protest.
Lokaci yayi da matasa mu ma dole ne a kalli irin namu.
Manya-manyan 'yan TikTok na shirin haɗa gagarumar zanga-zanga domin kawar da gwamnatin Bola Tinubu. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine gagarumai kuma jigajigan 'yan TikTok sun yi gangami domin ganin sun kawo ƙarshen rashin adalcin da gwamnatin Tinubu ke yi a halin yanzu. Lallai manya-manyan 'yan TikTok sun yi gangami kama daga 'yan arewa da kudu, Hausa, Yoruba, Igbo, duk an haɗa kai za a fita zanga-zanga a ranar 1 ga watan Agustan 2024 domin nuna ƙi da kuma ƙin jinin zalunci da gwamnatin Tinubu ke yi na hauhawan farashin kayan masarufi da kuma wasu matsalolin tsaro da sauransu. Lalle an shiga tasku a ƙasar nan domin kuwa kowa wahala kawai yake sha. Wannan dalili ne ya sa matasa suka yi cincirindo domin ganin sun kawo ƙarshen wannan matsala. To masu sauraro, ga nan faifan bidiyon, sai ku ga yadda aka fara shirye-shiryen zanga-zangar, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
To masha Allah, barkanku da safiya. On the 1st August za a fita protest na end bad governance in Nigeria. A ta wasu fannin na ji ana ta wa'azi ana cewa mu musulmai ne, kada mu fita protest, kada mu yi waye, amma shi ma shugabannin su ma shugabannin namu yawanci da suke sa mu cikin matsala a cikin Najeriya musulmai ne su. Me yasa ba za ku yi directing energy ɗinku na wa'azi ga can ba? Mu fa enough is enough a cikin Najeriya. Kwanan shinkafa a ce yau ya zama ya fi ƙarfin talaka. Kwanan shinkafa 7,000 ne da 7,000 da wani abu. Kwanan shinkafa. A ce wake ya zama kusan 6,000, semovita ya zama 1,800. To enough is enough. Enough is enough, ba zai yiwu ba. Duk wanda zai hana mu protest ɗin nan ma, wallahi tallahi mun san baya kishin talaka ba kuma ya tsoron Allah. Yawwa, protest dole za mu fita protest. Mata ku shirya, maza ku shirya, za mu fita protest, ba zai yiwu ba. Allah Ubangiji ya tsare duk masu fita protest ɗin nan. Allah kuma ya sa a samu daidaito tsakanin gwamnatin Najeriya da kuma mu masses ɗinta. Yawwa, a riƙa yi ana.
To kai malam da ka zo kana cewa wai idan an yi protest ai haramun ne a musulunci, to mun ji haramun ne, kun kawo mana kun ce haramun ne ko? To amma ai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi yaƙi ko? Kuma da yayi yaƙi, ya yaƙi ne da kafirci da kuma zalunci ko? To mu ma za mu fito mu yaƙin, za mu koyi da shi. Sai a zaɓa, shin zanga-zangar lumana za a yi ko kuwa za a yaƙe ta ita gwamnatin? Idan kai kana da abin da za ka ba wa 'ya'yanka da matanka da kuma sauran zuri'arka, saboda gwamnati ta baka wani ɗan cikin change, ka fito kana maganganu har kana cewa wai inda mace take wai ba ta da hankali, wai za ka same ta da rashin hankali. Mace fa ita ta tsugunna ta haife ka, malam. Da ta tsugunna ta haife ka, ta haife ni, ta haifi dukkanin wani namiji da ke cikin duniyan nan. Yanzu kamar ni sai in fito in kama zagin maza, ina cewa ai maza kaza, maza kaza, za su ji daɗi? Kai yanzu wannan magana da kai magana ce ta ilimi ko magana ce ta hankali? Yanzu wannan tsohuwar da ke kuka, kallata ka gani. Wasu marasa imani suka je suka mata bidiyo tana kuka. Bala'i ya ishe ta, ta rasa inda za ta tsoma rayuwarta ta ji daɗi.
Zaba mana shi aka yi mu ma.
In kai an biya ka, mu ba a biya mu ba. Idan kai an saye ka, mu ba a saye mu ba. Yawwa, daga nan na gama. Jama'a masu son su tara followers, ka je cikin mutanen da nake following, kai following mutum 30, za su yi maka follow back. Ka dawo cikin comment section ka zaɓi mutum 30, su ma kai following ɗinsu, za su maka follow back. Kar ka gaji a wannan bidiyon da yin comment. In dai baka daina yin comment ba, ba za a daina bin ka ba. Yawwa, malam, a gyara lafazi ko? A iya kalami, a iya kalami, a iya kalami dan Allah. Haba.
'Yan siyasa mun ga irin naku, malamai mun ga irin naku. Lokaci yayi da matasa mu ma dole ne a kalli irin namu. A matsayinka na shugaba, mu muka ba campaign, mu muka zaɓe ka, mu muka raka, muka tsare ka zama shugaba.
A matsayinka na malami, idan ka juya a masallaci, matasa kake kallo. Yayin da kai wa'azi, mu muke maka kabbara. Saboda haka lokaci yayi da dole ne mu ma a ji tamu muryar. Saboda haka dukkan ladabi da biyayya wanda ake bawa malami mun baku, dukkan daraja mun baku, dukkan biyayyar da ya kamata a yi wa shugaba mun muku, mun muku ladabi, mun muku biyayya, mun muku haƙuri. Lokaci yayi da dole ne mu ma a ji tamu muryar. Shine kawai. Idan ta ku ne, ba za mu samu mutunci ba, ba za mu samu kima ba. Lokaci yayi da za mu nema wa kanmu mafita da mu da ƙannenmu da iyayenmu. Ba za mu yadda ba a matsayinmu na matasa mu ake amfani da mu a kafa addini, mu ake amfani da mu a kafa siyasa. Ba zai yi kuma a ce mu ake tozartawa, ake cin mutuncin mu ba. Lokaci ya ƙare, dole ne a ɗauki mataki.
Domin samun sabbin labaranmu da ɗumi-ɗumi, kawai ku yi wa wannan namba magana ta WhatsApp 091 60 46 80 90. Kuna yin magana za a tura muku wani link, sai ku yi joining group ɗinmu mai albarka domin samun sabbin labarai. Barka da dawowa. Labari da kuke ji shine 'yan TikTok dai sun yi gangami, wanda hakan baya rasa nasaba da shirye-shiryen da ake yi ganin cewa an kawar da gwamnatin Tinubu a zaɓe mai zuwa na 2027. Lalle har yanzu jama'a da dama na ci gaba da shan wahala a wannan hali da ake ciki na gwamnatin Tinubu. Komai ya yi matsi. Wannan ne ya jawo manya-manyan celebrities, wato 'yan TikTok na Arewa, shiga wannan rikici. Lalle za a yi nationwide strike, wato shutdown, ko kuma mu ce zanga-zanga da za a gudanar a 1 ga watan Agusta mai zuwa, wanda ba ga 'yan arewan ba, ba ga 'yan kudun ba, kowane jihohinmu na Najeriya za a fito domin ƙin jini da kuma rashin son zaman lafiya da gwamnatin Tinubu ke yi. To ma sauraro, ga nan sauran ci gaban fayafayen bidiyoyin dai, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Mun faɗa mun ce da yawan ku 'yan social media mu, 'ya'yan tsinannu da 'ya'yan asara, 'yan wahala sun fi yawa a cikin ku. Ba abun da kuka iya don uwarku in ba faɗan sharri ba, shi kawai kuka iya, saboda ɗiyan banza ne ku. Yanzu wannan abun da aka zo da shi na auren jinsi, ka ga shi, saboda da dama akwai cikin iyayenku akwai 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo. Ya sa kun yi shiru, ba kwa yaɗa abun, ba kwa tallata abun, kun yi shiru, ba kwa ma maganai, saboda iyayenku da dama akwai ɓarayi, akwai 'yan maɗigo, akwai 'yan cin takashi, dukka ba ku yaɗa abun ba. Yau da wani Kirista ne yake mulki a Najeriya har yayi signing cewa ya yadda da auren jinsi, wallahi azimu da yanzu duk gaba ɗaya masallatan da ke Najeriya kaf yau da huɗubar auren jinsi za su tashi. Amma da yake akwai munafunci a ƙasa, ba a son gaskiya kuma ba a son adalci. Abin ya yi shiru, in jifa ta wuce kanka ta faɗa kan kowa. Wa iyazu billahi, wannan baƙar ɗabi'a wadda ba ma fatanta, Jonathan ya ce shi ba zai iya sa hannu ba. Alƙawarurruka wajen 100 kusan da goma aka yi masa akan a bashi bashi ya zo Najeriya ya yi abin da zai kai wai ci gaban mutane. Ya ce in dai da auren jinsi a cikin wa'yannan ƙa'idodin, to shi baya buƙatar wannan bashin. Kirista ne, haka ya haƙura, ya ce kuma a haƙura baya so. Amma ku kun zo da tsari na banza, wai Muslim Muslim ticket, 'yan iska kawai, mutane wulaƙantattu sun zo sun tallata abin da bai da amfani, bai da nasaba da musulunci, saboda tsabagen ku ci amana al'umma. To ga abin da Muslim Muslim ticket ɗin ya kawo maku, ya kawo maku auren jinsi, auren luwaɗi, auren maɗigo, wanda babu shi a Christianity, babu shi a addinin musulunci. Wulaƙantattu kawai.
Wai dan Allah dan Annabi jama'a, ina da tambaya. Wai constitution ɗin Najeriya, wai da Alkur'ani ake yin shari'a ne ko kuma da constitution ɗin Turawa ake yi? Wai me yasa dan girman Allah wai at times zaka ga cewa wai malamanmu za su ringa wai danne mu, suna kifar da mu? Wannan ba daidai ba ne. Saboda me? Saboda ku kuna cikin rigar siyasa, kuna cikin rigar malinta.
Ana biyan ku yanda ya kamata, ba kwa cikin matsaloli. Kuna ci, kuna sha, kuna sutura, kuna yin komai na duniya na rayuwarku. Amma mutane out there ya suke rayuwa saboda girman Allah? Ba a duba yanayin yadda ake talakawa suke yin rayuwa, kuma yadda ake kashe talakawa, saboda girman Allah, malam. Malam, with due respect, muna respecting ɗinka, muna girmama ka, kuma mun san cewa kai mutum ne na gari, babban shehu malami. Amma malam, ya kamata in kana so ka fito ka gaya gwamnati gaskiya akan irin wahalhalun da bayan Allah suke sha. Wallahi da wannan wahalar da ake sha, gara a mutu har liman, gara a mutu har liman. Kuma wa yake tsoron a raba Najeriya, malam? A raba Najeriya mana, sai me? Mutane suna cikin bala'i, suna cikin masifa, suna cikin tashin hankali. Yunwa ta sa mutane a gaba. Yunwa fa bata san wani karatu ba fa, malam. Yunwa abinci take so a bata, ba ta jin wani wa'azi yunwa, malam. Mutane suna mutuwa, mutane ana kashe su, mutane yunwa tana kashe su. Malam, gara a raba Najeriya kowa ya ta kan shi ma ya fi mutunci da wannan bala'i da wannan wahalar da al'umma suke ciki. Malam, muna respecting ɗinka, ya kamata ka fito ka gaya gwamnati gaskiya irin abubuwan da yake faruwa a Najeriya, malam, saboda girman Allah. Kuna ɗaya daga cikin mutanen da kuka sa 'yan Najeriya suka shiga cikin bala'i, suka shiga cikin masifa. Allah Ubangiji ya ji ƙan Sheikh Jafar. Allah ya sada shi da annabin rahama, Allah ya sa ya huta. Sheikh Jafar lokacin Shekarau sai da aka ɗauki mukamin gwamnati aka bashi, ya ce baya so. Wannan bawan Allah ya ce, Sheikh Pantami, idan aka baka mukamin gwamnati za a ringa cewa garbati, a mai da kai yaro. Wallahi na rantse da Allah haka ne, duk malaman mu yawancin su 'yan siyasa ne, kuma ba za su taɓa fitowa su gaya muku gaskiya ba. Sai ana kashe ku, ana cutar ku, ana zaluntar ku, ba sa magana. Sai yanzu da suka ji an ce wai mutane sun hassala, ana cewa ba alheri. To gara a mutu har liman, kowa ma ya mutu da yin wadda ake ciki wallahi. Allah ya sa mu dace, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa manya-manyan 'yan TikTok na shirin haɗa gagarumar zanga-zanga domin kawar ga gwamnatin Bola Tinubu, inda suka yi kira ga al'umma da malamai su daina soka mana baki kan wannan rikici saboda halin da ake ciki. Malamai sun yi shiru, sun yi gum, ba sa cewa komai. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Ku huta lafiya.